أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya. Yau inda za mu tashi shine shahi 103, na kusan tsakiya. Muna fatan Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfani mu, amfani wanda za su saurara. Idan Allah kaddara mun yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fi muna kuskuren da mun kai, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Muna cikin magana akan abubuwan da ke bata sallah. Malati wa bi ziyadati fi'ilin min jinsi salati amdan. Hakanan idan mutum ya ƙara wani aiki irin aikin sallah ne amma ya ƙara shi da gangan. Mun taɓa ba da misalin shi baya, kuma misalin sallar magariba raka uku ne, sai mutum ya ƙaro raka'a guda da gangan su zama huɗu. To ba a so sallar wannan guda da ya ƙaro ta ɓata sauran, ba a son su duka. Ga inda a ce addini na so na bukatan ƙari, ai Fatiha ka karanto da sura, karatun Fatiha abu ne mai kyau, karatun sura abu ne mai kyau, amma tun da ba sa ka ba ka yi wannan da ka ƙaro ya ɓata wanda aikin da na asali. Saboda ka addini bai ɗaukan ƙari. Shina daidai da ka samu naman kana rago wanda an ka danne, an ka yanke, an kiwon shi ya ƙiba, ka sayo cinyar rago gaba ɗaya, babban rago wanda aka sai zuwa jikka 80, sai ka samu naman kare tsoka guda ka kaɗa ciki a dafa. Gaba ɗayan cinyar ragon nan ta koma kare, duk wanda ya ci shi ya ci kare, saboda an dawa shi da tsoka guda ta kare a ciki. Kamar haka nan ne addini bai son ƙari. Da ka ƙara da gangan, wanda ka ɗan guntun nan da ka ƙara da gangan, to ya ɓata mai yawan da ya ishi. Allah ya samu gane. Shi sama ya ce wa bi ziyadati fi'ilin, da ƙarin aiki, min jinsi salati, irin aikin dai na sallah, amdan, da gangan, au jahalan, ko da jahilci, mutlaqan, wato sake ba kaidi, wa sahawan in kasura. Haka nan irin aikin sallah ne wancan, mun gane dai ka ƙaro da gangan, ko ɗan kaɗan ka ƙaro da gangan ya ɓata na asalin. Wannan kuma karab kana sahawan ne, karab kana ka ƙara aikin irin na sallah, amma in kasura, in yayi yawa, to kuma sai sallah ta ɓaci. Kamar yaya? Wa huwa raka'ata na fi subhi. Karrab kana kammance sai da ka ƙaro raka'a biyu a cikin sallah asuba, maimakon raka'a biyu ne asuba sun ka koma huɗu, to ba ta gyaruwa, kabli ba ta gyara ta, ba'adi ba ta gyara ta, ta ɓaci. Wa arba'u raka'atin fi zuhuri. Haka nan sallah azhar, wato kai ta ƙari sai da ka ƙara huɗu sun ka zama takwas, to ba ta gyaruwa, ta ɓaci. Wal asri, haka nan la'asar, wal isha'i, da isha'i masu raka'a huɗu, duk wanda kan kana cikin su haka ƙara sun ka ƙaro su huɗu sun ka zama takwas, to ba su gyaruwa. Inda biyu ka ƙaro sun ka zama shidda, sai ka yi ba'adi. Na'am. Wa man salla salatan tammatan, mala ce duk wanda ya sallah cikakka, ya yi sallah daga farkonta zuwa ƙarshe, ya ba da siffofinta, ya yi ta yadda ake so. Ata ala nizamiha, ya zo da ita bisa ga tsarinta. Wa huwa la ya'rifu al-farda, amma tare da haka bai san farillan sallah ba, mina sunna, bai san rabin bambancin farillan sallah da sunnonin sallah ba, wala sunna min al-mustahabbi, sannan kuma bai san bambancin sunna da mustahabbi ba. Faƙila, wasu malamai suka ce inna salatahu batilatun, sallar shi batatta ce, saboda bai san komai cikin sallah ba, shi dai ya ga ana yi, ya zo ya kwatanta ya yi. Wasahihu, amma magana war ta inganci, annaha sahihatun, sallar shi ta inganta, amma da sharadi In akhadha wasfaha an alimin, in ya amshi siffar sallar ga malami, malami ya koya mai ga wanda aka sallah. In ka zo sallah ka yi karatu, in ka gama karatu ka duka ka yi ruku'i daidai, in ka taso ka ce sami Allahu liman hamidahu, sai ka miƙe tsaye, sannan ka tai ka yi sujuda. In ka yi sujuda sai ka natsu ka taso ka zamna, malami ya kwatanta mai haka yayi, sallar shi ta yi. Amma kawai kaga ana sallah ka yi ba tare da ka tambayi kowa ba, to ya zama shirme, baka da tabbas, saboda baka da tabbas daidai kai ko ba daidai ba. Na'am, ana inda an kashi samun irin wannan shine wajen kiran sallah. Mahi yawa ladannai, in ba yanzu da Allah sa an zo lokacin da mutane sun mai da hankali ga sanin addinin su ba, a da ladannai kawai, ladan kawai in yayi niyya zai sai zo kama kiran sallah, bai tambayi kowa ba, kowa bai koya mai ba, sai ya zo ya ta kwaba cikin kiran sallah. Ko dai ce wajen inda ake son ayi idigamin da dalin cikin ra'un, shi zo shi yi wato shi zihari, ashhadu anna muhammadan, saboda shi ya koya ma kanshi. Can ga ƙarshe ce Rasulallah, ya yi malamin fataha, saboda shi ya koya ma kanshi, bai koya wurin kowa ba. Addini ana son ka koya wurin wani, ka yi shi ala basira, sannan zai zama addini karɓaɓɓe. Allah ya taimake mu. Nan wannan fasali ya kare. Sai mala ya ce faslun sujudu sahawi sunnatun, sujudar rabkanuwa sunna ce. Idan mutum ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu sai ya yi sujuda. In ya ƙara ya yi ba da, in ya rage ya yi ƙabli. To wannan sunna ne. Ana yin ta ne li naqasi sunnatin mu'akkada, saboda rage sunna mai ƙarfi, min sunan salati, daga cikin sunonin sallah. Wahiya samaniya, su ko sunoni nan da ake bari a yi sujuda su guda takwas ne. Na farko ƙira'atu ma siwa ummil qur'ani, karatun abin da ba fatiha ba, kenan karatun sura ko wasu ayoyi da za su tsaya matsayin sura. Idan mutum bai yi shi ba, ya bar karatun sura, to karatun nata sunna ne, sannan yin ta da tsaye sunna ne. Cikin nan kenan idan mutum ya bar karatun sura ya bar sunna biyu, sai ya yi ainihin kabli. Wal jaharu, haka nan bayyanawa, in mutum ya inda ake asirta, inda ake ainihin bayyanawa sai mutum ya asirta, to ya rage sai ya yi kabli. Wal israru, haka nan asirtawa, inda ake asirtawa sai mutum ya bayyana, to ya yi ƙari sai ya yi ba'adi. Waɗannan su ne kawai suna guda biyu wanda kowannensu ake mai sujuda shi kaɗai, asirtawa da bayyanawa. Sauran sunnonin sai in sun zama biyu sannan ake yin ƙabli ko ba'adi. Na'am, Allah ya samu gane. Wata Kabiru siwa takbiratul ihram, haka nan kabarbari da ake cikin sallah, idan mutum ya bar kowace kabbara sunna ce, kuma ana yi musu sujuda in an bar su, amma sai in an bar biyu. Kabbara ɗaya in an bar ta ba a yin sujuda, kamar kabbara wurin ruku'i ko wurin sujuda, sai mutum ya bar kabbara guda, to sai in mutum ya bar kabbara biyu sannan zai yi kabli. Wata hamid, haka nan sami Allahu liman hamida, in mutum ya bar shi shi ma so biyu ba so guda ba, in mutum ya bar ɗaya bayan sujuda. Wata shahurul awwalu, haka nan tahiya ta farko, tahiya sunna ce, zama ga yin tahiya sunna ne. Kenan mutum ya yi raka'a biyu, sai maimakon ya zamna ya tahiya sai ya miƙe. Yanzu in ya miƙe ya tahi tsaye, in har ya kai tsaye, to yanzu yana da zaɓi, in ya dawo ko dai ya dawo ya zamna ya yi tahiya, in ya gama ya yi ba'adi, ko ya ci gaba da sallar shi, in ya gama ya yi ƙabli saboda ya bar tahiya da zamanta. Na'am. Wal julusul awwalu lahu, wato tahiyar da zaman na farko lahu ga tahiyar, saboda idan mutum ya bar tahiya to ya bar zaman nata, kenan sun zama sunna biyu. Wata shahurul akhiru, da tahiya ta ƙarshe, ita ma ita da zamanta, inda mutum a ce zai barta bai yi tahiya ba, ko kuma mutum ya zauna bai yi tahiyar ba, to yanzu sai da baya tuna, to sai ya yi ƙabli. Wala sujuda li tarki sunnatin gairi mu'akkada, amma ba a yin sujuda in an bar sunna wadda ba mai ƙarfi ba, ka takabiratin wahida, kuma mutum ya bar kabbara ɗaya.
Zai yi ruku'i sai ya duka bai yi ruku'in ba, ya yi ruku'in bai yi kabbara ba, kabbara ɗaya ya bari, to ba sai an yi mata sujuda ba. Na'am. Gairi takbiratul ihram, amma banda kabbara harama. Ita kabbara harama farilla ce, can bayan mun yi bayani, duk wanda ya barta ba da sallah. Da ka zo ka shiga sallah ba kai kabbara harama ba an ka kare, to shikenan ba wannan sallah ta ɓace, sujuda ba ta isanta. Wala bi tarki fadilatin, haka nan idan mutum ya bar mustahabi cikin sallah, mun karanto mustahabban sallah, idan mutum ya bar mustahabi to bayyin sujuda. Sai ya kawo misali kal qunuti, kama alqanut fi subhi, a cikin sallah asuba mutum bai yi alqanut ba, bai yin wata sujuda. Dama alqanut din wato malikiya ne dai sun ka ɗauke shi suna cikin sallah asuba kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin alqanut idan wata musiba ta sami musulmi, yana yin akan addu'a ga wasu ko kuma addu'a a kansu, sannan ake yin alqanut. Fa in sajada lahuma, idan mutum yayi sujuda ga ainihin wato farilla ko yayi sujuda ga mustahabbi, to badala salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Ita farilla in an barta sujuda ba ta isa, dole sai an kawo ta. Idan mutum ya bar farilla to sujuda ba ta isa, sai ya kawo farillan nan kenan, sai ya gyara sallar shi. Mala ce wala li faridatin, haka nan ba a yin sujuda in an bar farilla. In an bar farilla ba a yin sujuda, kawo farilla akai. Ka takbiratul ihrami, kamar ka bar harama, ita ka ya riga an barta an tahi, to shikenan sallah ta ɓaci. Au bi ziyadati qawlin ghairi mubtilin lissala, ko mutum yayi ƙara wata magana, yayi wata magana wadda ba ta ɓata sallah, kal kalamil qalili, kamar magana kaɗan, sahawan da mantuwa. To wannan shi idan mutum ya mance yana sallah yayi magana wadda ba cikin aikin sallah ba da mantuwa, ba inda gangan ne sallah ta ɓaci, inda mantuwa ne to yanzu ba a zai yi sujuda. Aw filin gairi mubtilin, ko mutum yayi wani aiki a cikin sallah wanda aikin nan ba mai ɓata sallah ba ne, amma ya zama ƙari, to shi ma sai yayi ba'adi. Ka ziyarati raka'atin, kamar ƙarin raka'a guda fil ruba'iyya sahawan, mutum ya ƙara raka'a guda cikin sallah mai raka'a huɗu, wato da mantuwa da rafkana, sai ta koma raka'a biyar. To yanzu inda da gangan ne ya ƙara raka'a guda ga sallah mai raka'a huɗu sun ka zama biyar, sallah ta ɓaci. Amma in rafkana yayi ya ƙara raka'a guda sun ka zama biyar, to sai shi sujuda ba'adi, ya gyara sallar shi. Wal insirafil qaribi, juyawa na kusa bai bata min salati daga sallah, sahawan da rafkanuwa, wato bai bata sallah. Wa mahallu sujudi sahawi, wuraren da ake yin, inda ake wato yin sujuda ta rafkanuwa ga sallah, mukhtalifun, ya saba. Fa ziyadatu faqat, idan mutum yayi ƙari kawai, kawai mutum ya ƙara raka'a guda cikin sallah, yasjudu laha ba'da salami, sai yi sujuda ga wannan ƙari da yayi bayan sallama. Bayan ya sallama sai ya daga hannun shi ya yi kabbara, ya ta yi sujuda, ya dawo ya koma ya yi wata sujuda sai ya sallama. Wan naqasu faqat, haka nan idan mutum ya rage, ragi kawai yayi, awun naqasu wa ziyada, ko ya rage ya ƙara, to yasjudu lahuma, yana yi musu ragi da ƙarin nan, ya musu sujuda qabla salami, wato gabanin sallama. Ka ya yi tahiya ya gama, kafin ya sallama sai ya yi sujuda guda biyu, ya sake tahiya ya sallama. Yadda za a yi misali mutum ya ƙara ya rage, kawai misali mutum ya yi raka'a biyu sai bai zamna ba, ya zama na maikon ya zamna yi tahiya sai ya mance ya miƙe sai ya ci gaba da sallar shi. Yanzu yana shirin in ya gama ya yi ƙabli. Kuma raka'a biyu da asaura na ƙarshe da zai ci ko su zama huɗu, sai kuma ya ƙara uku sun ka zama biyar. Yanzu sun ka zama uku, can ga biyu yayi, ga bai zaman tahiya ba, can ga shi ya ƙara raka'a. Kenan ƙabli ta kama, ba ta kama, to yanzu yayi ƙabli kawai ta isa. Wasifatuhu, sifar ko yadda ake yin sujudan nan, sajada tare sajada biyu ne ake yi. Yukabbiru lahuma, ana yi musu kabbara a fi ibtida'ihi ma, wajen fara su, lokacin da zaka yi sujada ɗin kai kabbara. Warrafu minhuma, kuma in ka dago daga wato sujudun nan kai kabbara. Dagowa daga sujudun duka guda biyu ana yin kabbara. Wai idu tashahuda, sai ya sake maimaita tahiya.
Fil qabli, a cikin qabli, in qabli ce yayi, sun mai sallimu, sannan ya sallama. Fa in sahal mamumu, idan mamu ya rabkana ya rikice khalfal imami, amma yana baya ga liman, bai san dabla inda ake ba. Fa innal imama yahmiluhu, to liman ya ɗauke mai wannan rabkanwa da yi, kawai shi mai bi ne ya bi kawai. Ya rabkana shi in ana ga raka'a ga ta biyu ce ko ta uku bai sani ba, ta uku ce ko ta huɗu bai sani ba, inda shi kaɗai ne sai ya maida ta mahi karanci, amma tunda yana baya ga liman kawai ya biya, liman ya ɗauke mai. Yahmiluhu anhu, liman ya ɗauke mishi. Wa yalzamul ma'muma sahul imami, amma in liman ya rabkanuwa to rabkanuwa shi ta shahi mamu. Wa in lam yasu ma'ahu, ko da bai yi rabkana tare da shi ba, cikin raka'a farko ko ta biyu liman ya samu wato rabkanuwa, kai ko ka zo ka samu raka'a biyu na ƙarshe ko raka'a guda ta ƙarshe, to rabkanuwa shi ta shahe ka. In yayi ba'adi in ka sallama ka yi ba'adi, in kabli yayi in ka sallama ka yi kabli. Wala wato wa in lam yasu ma'ahu, ko da bai rabkana tare da shi ba, wala hadara sahawahu, bai isha rabkanuwar shi ba, ko da ya zo ya riga yayi rabkanuwar, amma duk da haka tun da sallar shi tana bin sallar liman, in an yi kabli ya bi liman ayi kabli tare da shi, in ko ya ga limamin shi yayi ba'adi to shi bai bin shi wajen ba'adi, sai ya tashi sai ya ci sallar shi, shi ma yayi ba'adi. Allah ya samu gani. Nan ne karatun darasin ya tsaya. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa daidai ya amfani mu, amfani wasu ka saurara. Kuskuren da mun kai ciki Allah shi ya fi mu ne fahimtar da mu abin da mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.